La ilaha illallah wallahu akbar, wa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka saba duk ranar Juma'a, insha Allah bayan an yi zikirin Juma'a, an yi sallah, za a gabatar da wannan karatun littafin mai albarka, shine Arba'una Hadisi na Ashek Imam Nawawi. A satin da ya gabata mun a hadisi na 32 ko ina jin da biyu ne, ina jin da biyu ne ko da biyu. Yau dai kamar za mu tashi na 34, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne. Yanzu da yanzu uku za mu tashi da huɗu. Yanzu insha Allah za mu tashi hadisi na 34. Shi kuma hadisi na 34 hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi Abu Sa'id al-Khudri da kuma mun faɗi kowane ne da matsayinsa da lokacin musuluntarsa da har ƙabilarsa. Ina ganin kamar mun faɗa karatun da ya gabata. Wannan da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Sa'idi al-Khudri. Na'am, wannan hadisi shine a tsarin wannan littafin hadisi na 34, shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Yace: al-hadisu rabi'u wa salasuna an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman. Rawahu Muslim. Wannan hadisi riwaya ce ta Muslim, kuma an same shi ga wannan babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id. A fahimta, a tsarin hadisi akwai bambanci da haddasana, akwai sami'tu, akwai bambanci da an wani, anan nabiyu ko anan rasuli, da an na an baki. Akwai bambanci da an na alimi. Duka ganin masu karatu hadisi sun san akwai su ko akwai wanda yake da an na an baki da kuma an na alimi alhanza da kuma sami'tu. To wannan hadisin ai shi yana magana da akan sami'tu ne. To shi hadisi, malamai sun ce hadisi na sami'tu, in dai har shi wanda ya ruwaito hadisin da duk wani abu wanda matsalar take hadisi, to wannan hadisin ba hadisin da shi hadisi menene? Ai tun da kaji ya ce sami'tu, a gaban shi ne yana nuna Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma mai ya shan kai an ce an wane, an wane, to kaga kila shi wanda ya faɗa, wanda aka rubuta hadisin, ba a gaban shi aka faɗa ba, shi ya ji ne a waɗanda kuma ya amince da su. To shi kuma ne saboda ƙarfin hadisin nan daga manzon Allah, ba kowa tsakanin wannan sahabi da manzon Allah, babu kowa tsakanin su. A in an fahimta, ai wannan ga wanda ya ruwaito rawi din, kila za a kusan mutum uku ko huɗu tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wannan hadisi mai irin wannan, za ka ga rijalun hadisi tsakanin wanda aka samu hadisi gare, kamar yanzu hadisan Muwatta Imam Malik ko kuma hadisan Sahih Bukhari da wasu hadisai wanda ba su ba, za ka an ce haddasana wani, haddasana wani, an wani, an wani, an wani, an wani, sai ka ga an lissa kusan mutum bakwai tsakanin wanda ya rawaito hadisin zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi hadisi wanda yake kowane ƙarfi, wanda babu wanda a sama da shi irin wannan, wanda mutum ya ce a sami'tu, shi yana zaune, yana tsaye, ko kuma yana zaune, ko yana a gaban shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Shine ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni na ji. Wannan ta'un ɗin ta'un ta aiki ce ko? Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa, ya ƙulu, ka gani ko, ba ma wai ƙaliba, ya ƙulu a lokacin fi'ili mudari'i yana nan ya faɗa, ya ƙulu yana faɗa. A wannan a tsarin nahawu, wannan shi aka ce ma fi'ili mudari'i ko marfu'un ko bidan mata az-zahiratu ala akhirih, ko abin da ake present continue wanda ana yi ba a daina ba. Yake ce ya ƙulu, yana faɗin cewa, man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga mummunan abu daga cikin ku, to fali gajirhu biyadihi, yayi ƙoƙarin canza wannan mummuna zuwa mai kyau da hannun shi. In kana da damar aikatawa da hannu, ka hana. Za a yi abu ne sai ka hana. Fa in lam haka ko fali gayyir biyadihi, fa in lam yastati, idan mutum bai da ikon hanawa da hannu, shi ƙarfinsa bai kai hanawa da hannu, sai yayi magana, fa bi lisanihi, yayi magana ce fa Allah ya haramta kaza, Allah ya hana kaza, mai abu kaza fa dan wuta ne in bai tuwo ba, abu kaza in mutum yayi mutum na gama da hushin Ubangiji. Wannan kuma wajibin ka ne ka faɗa. To in kaga ka kasance kuma in ka faɗa din kila za a yi maka duka ko kuma abin da ya fi ƙarfin ka ne, to shikenan, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Idan ka ga baka iya faɗa da baki, ko in ka faɗa da baki ba zai amfani ba.
To bi qalbihi nan kuma sai ka hana, ma'ana ka ji a zuciyarka baka son abu, shine fa bi qalbihi, fa zalika adhaful iman. Wannan shine mahi raunin imani. Rawahul Muslim. Ma'ana abin da ka ki a zuciyarka, kuma da ma mutum kam ai duk wanda cikin uku ɗin bai ɗauki ko guda ba, to imanin ma babu. Kaga ana mugun aibu ko a maganganu na banza ko a aikaci na banza, ka ji kai ba za ka iya hana da hannu ba, ba za ka iya hana da baki ba, kuma zuciyarka ko gezo kuma baka bakin ciki abun. A to ai kana kusa ma a ce kana shawa abun, ila kana kusa a ce ma abun yana burge ka. To yana da kyau ko da baka iya hanawa, to ya kasance a ka shaida ma Allah, Allah ya shaidi wannan abun baka son ana yi, to wannan ka kuɓuta. A wannan hadisin yana da bayanai da dama wanda ba lokacin za mu kawo su, amma akwai ayoyin Qur'ani waɗanda suka encouragement ɗin hadisin, sannan kuma akwai wasu hadisai ƴan uwansa waɗanda suke ƙara ma hadisin nan ƙarfi. Bal ma wannan umarnin da ma'aiki sallallahu alaihi, saboda wannan umarni ne ba ma shawara ba, wannan umarnin da ma'aiki yayi, akwai inda ma in har mutum bai yi ba zai faɗa cikin wani hali. Akwai hadisin Turmuzi wanda Huzaifa ya ruwaito, ya ce wa an Huzaifa radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: wallazi nafsi biyadihi la ta'maruna bil ma'ruf wa yatanahawna 'anil munkar aw lashkinna Allah an yab'asa alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu. Ma'aiki yake cewa hadisin Nu'man, hadisin afu, hadisin Huzaifa mun ka ambata ko hadisin Huzaifa, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sai da ya rantse da ubangijin da ransa yake a hannunsa, wallazi nafsi biyadihi. Ma'aiki ce ya rantse da wanda rayuwar shi take a hannun shi, wallahi, sai da kawo lamul qasami, wallahi ku rinka umarni da aikin alkhairi, ku rinka umarni da aiki. Sai da ma'aiki fa ya rantse fa, kayan kuma aiki ko bai rantse a matsayin kana musulmi dole ka yadda. To ma'aiki rantse ce wallahi la ta'amaruna bil ma'ruf, wallahi ku rinka umarni da aikin alkhairi, kuma wai tana hauna alal munkari, kuma ku rinka hani daga mummuna aiki. Ma'aiki kaga umarni kenan ko? To in kuka kiyace aula shikinna Allah azaban, ko kuma Allah ya turo muku wata irin azaba minkum, daga cikin ku, ya turo muku wata irin azaba daga Allah subhanahu wataala zuwa gare ku, sannan sun mata da unahu wala yastajibu. Ku ta roƙon Allah, ana tara mutane a masallaci, ana ta roƙon Allah, ana sauka, ana mi Allah ya kawo bai ji ba tare da ko ya ji. Saboda menene? Ai can ya umurne ku, kun sani, ku rinka umarni da ake alheri, kuka ki ku rinka hanyar da ake alheri, sai mutum ya kama bakin ya shu, wai a'a, ai kila ko a gwamnati in mutum ya magana za a yi kaza, za in dai ka san zaka kuɓuta da illinka da mutuncinka. Kai wasu ma suna ganin ko ba mutunci kai, saboda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan faɗin gaskiya akwai wanda aka ɗora musu musala ko aka rinka yayyanki namun su guda guda, guntu guntu har ya ƙare. To kaga ko sabon manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kaga akwai tsoro na cewa hakika Allah zai aiko mana azaba, mai ta roƙon Allah, Allah shi yayi. Kuma ai kaga ko za a yi abin da ake ciki kenan ko duk a masallatai ayi addu'a, a mota an ka shiga mota, muna yawan faɗa, da za a shiga mota daga nan zuwa Lagos za a ce tuwala a yi mana addu'a. Ko da wanda bai sha addu'a ne, an ka shiga mota za ka yance ayi addu'a, zuwa arewa ayi addu'a, a kasuwa an haɗu an ciniki, an zauna an yi mitin ko shawara na aure ko na abu, sai a ce to a buɗa da taro da addu'a, a gama a ce ayi addu'a. Amma kamar Allah ba ji yake yi ba, wal yazu billah. Kuma Allah yana ji. Me yasa? Kuma shi ya ce a roƙe shi, wai za su alaka ibadi ko anni fa inni qarib ujibu da'awati ko shi ya ce ai. Amma to sai kaga dai wannan ayat ita tana nan, ba ma hadisi ba ne bale a ce hadisi yana da rauni. Ita ayan tana nan kuma kowa san bata daina aiki ba. To amma me yasa wancan abun ba ma ganin sacrifice na abubuwan da aka yi? Saboda irin wannan abubuwan, mutum yana ganin gaskiya ya ƙi faɗa, ko kuma kila yana samun wani return ko ta hanyar ma'aikatarsa ko ta hanyar kasuwancin suna ana bashi, amma yana ganin gaskiya ya ƙi faɗa. Wannan shi kuma gashi a cikin suratul Ma'ida ko, inda Allah subhanahu wataala yake wa ma'ataba a gurin Bani Isra'ila ko, wanda kace la ina bani Isra'ila menene min suran ayat la ina allazina ko kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'anil munkari fa'aluhu labisa ma kanu ya'malu. Kaga Allah ta'ala yake tsine ma bani Isra'ila saboda menene? Sun sani amma ba sa hana ana mugu aiki.
Kaga mutum ya tashi a lokacin an ce an kashe annabi sama da 100 da kaza lokaci ɗaya rana, sun kashe, sun sha tantance, saboda su a lokacin su annabawa na bani Isra'ila yawa suke da su kamar mauliyai cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji mutum ɗaya yanzu, duk wanda annan ya sa a ce an zubar da jinin annabi ɗaya, ai hankalinka ba za ka samu damar bacci ba. To kuma al'umma kuna cikin wannan al'umma, kamar yanzu a ce irin wannan karni yanzu wai an kashe wani annabi, ai ko ba Najeriya aka sai ka san ba kwanciyar hankali gare ka. To bare a lokacin sai a kashe mutum annabi sama da 100 da kaza lokaci ɗaya. To kaga Allah ya la'ance su bayan sun sani zalika ma wa kanu ya ta suna tsallake a kuma mi abubuwan kanu la mesa kanu la yatanahawna anil munkar, sun sani ba sa hana mutane, ma'ana magoya ba su da mummuna aiki ba haka ma fa ma suna aikata ayin, suna aikata abun. Kuma wannan shine wajibi. Kai ba haka ba ma, akwai wani hadisi na Nu'man bin Bashir, shi ma yana kusa da irin wannan hadisin wanda muka karanta. To na riwaya ce sai da Muslim. A ya ce wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ya ce misalul qa'imi fi hududillahi wa waqi'u fihi, ya ce kamasalil qaumi istahabbu ala safina, ya ce fasara ba'alahum a'daha wa ba'aluhum asfalaha, wa kana allazina fi asfalaha idza istaqaw min al-ma'i, ya ce marru, qalu marru marru ala man fawqahum, ya ce law karaqana fi nasibana karqan lan nuzi man fawqana, ya ce fa iza fa in taraku wa ma aradu fa haluku jami'an, wa in akazu ala aidihim najaw fa najawa jami'an. Hadisi abin da yake koyarwa, ma'aiki yake cewa misalin wanda suke umarni da aikin alkhairi, kuna can kuna ta umarni da aikin alkhairi, a kun tsaya tsayin gaskiya kullum kuna aikatawa, amma kun ba ruwanku da ma'ana kana zaune ka ce mutum ya zaka taya kai sallah kai azumi, amma kuna tare mutum ba ruwanka da shi. Ma'ana mi alaikum an fasa kun ka riƙe wannan ayat, ya kasance kai baka umarni da aikin alkhairi amma kana yi, baka hani da aikin sheri amma baka yi. Ina fata an fahimta. Ai ka san aiki gaba biyu ne, sai ka kasance kana aikata alkhairi kuma kana umarni da shi. To sai kasance kana aikin alkhairi amma baka hanawa, baka umarni ayi, baka aikata duk wani badala baka yi, amma kuma baka hana ana yi ba. Sai ya ce misalin waɗannan mutane alwa kamar yanzu kenan, wai irin wanda yake ganin kamar ya shi ya kuɓuta. Sai ya ce misalin su kamar misalin mutane wanda suka haɗu a cikin jirgi ɗaya, jirgin yana da sama da ƙasa. Yace wasara ba'alun a adaha, sauran jama'an suna saman jirgi, cikin jirgin ruwa, sauran jama'an kuma suna ƙasa, ma'ana gidan ƙasa. To ana taya cikin ruwa kawai sai na jama'a, ma'ana waɗanda suke ƙasa, sai suka ji kishi, sai suka ce a to ai ya kamata mu fasa jirgin nan ruwa su fito mu sha, tunda dama iya mu kaɗai ne. Sai wancan na saman su suna ganin kamar a ta an fasa. Yace law haraqana fi nasibina kharqan, ya ce lam nuzi man fawqana, da mun fasa jirgin nan, ma'ana mun ka dan balla wani allo cikin shi, sai ruwa suka yi to muka sha, to ai ba zai cuci na mutanen mu na sama ba. To su na saman suna ganin ai bai cuce su ba, sai suka ƙyale. Sai wannan mutanen ƙasa suka fasa jirgin, sai ruwa suka kama bulbulo ana sha. Bayan an sha shi, ya ce fa in taraku, in suka fasa, aka fasa jirgin, to aiko jirgin da ruwa suna ta ka dai ruwan za su yi ta sun wuce ƙarfin abin da za su shanyewa. To jirgi komi fa halu kujan zai nutse gaba ɗaya. Ba san ko an fahimta ba. Shin na saman da duk su na saman ba su fasa ba fa, amma na ƙasan da suka fasa, na saman sun tsira? Ehe, ya ce to fa in aka zu aidiyahum wa ma arada, idan suka riƙe suka ce wallahi ba ku ku aikata ba, na jaw fa na jawa jami'an, amma aiki sai su tsira gaba ɗaya. Ashe don ka ce kai ka kuɓuta, kai kiyamul laili, kai azumi, kai mene, kana mali, amma ba za ka faɗi gaskiya ba, ba za ka ce a daina ba, za ka yi. To ai in bala'i ya zo gaba ɗaya, ai da kai da su duk haka ne. Wannan mun san hadisin Annabi Musa alaihi salatu wasalamu lokacin bani Isra'ila, Allah ta'ala yake cewa alƙarya kaza a zo a halakar da ita. Annabi Musa ce wai Allah, ai ciki akwai malam wani, akwai kaza, akwai kaza. Yace eh, har da shi ma ai ya hani, ya kasance baya hani da mummunan aiki. Shi yana da ibada amma baya hani. Ba san ko an fahimta ba. Yan ka ɗauki wannan hadisin da wannan hadisin yanzu a Najeriya ko kuma ce ai mu kaddarta a duniya mu ta Najeriya, kaga kenan wa haluku jami'an, da wanda baya aikatawa da wanda yake aikata duk oho. Kaje an taɓa darajar ma'aiki ko an taɓa darajar sayyidina Fatima alayhi salam ko sayyidina Ali ko sauran wasu mutane duka, kana ganin ai duk ba kai kai ba, a'a wallahi sai ta shahe ka. Ai Allah ya ce wattaqu fitnatan ko la tasibun zallan minkum kasa.
Ba Allah ba zai keɓe waye wanda bai ba, sai dai an je lahira. Kuma ai ko a nan a Najeriya, a duniya yanzu in mutum aka je ya ka aran ma kana tafiya da carban ka ge kana hanya, sai a zo a yi faturin ka biyo daidai kila wurin silima za ka wuce ko wurin da aka yi dai wani abu haka, sai ko kuma kaddata mutum yana sai da fiya watan shi ya shiga bakin gate haka ana sai da fiya wata, ko ya shiga cikin kasuwancin shi, shin yan sanda suka zo za su tsaya a wai ba wannan ba? Ai sai an kama kwa da an cika mota a je ko an cika ma sai a je kila ma sai dai ka kwana can da ba a bincike a gane ai shi wannan kila ma ɗalibin sa ya zo nema ko ne abokin sa ya zo nema. To haka shi ma Allah ya tashi gaba ɗaya a nan duniya za a yi gaba ɗaya nisa mai kan mai uwa da wabi, in aka zo za a tantance. Shine ma ake waɗin wannan hadisi. Kuma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajibin mu ne mu kasance muna umarni da aikin alkhairi. Da Allah subhanahu wataala yake cewa yazza ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, sai da aka kawo wani sharadi. Ma'ana malamai suka ce akwai sharadi ko shi kuma da ma in aka ce aka ambar sharadi to ba za ka samu wannan matsayi ba sai ka zo da wannan masharuɗin. Ma'ana kamar a ce duk wannan abun duk wanda bai da ₦500 ba zan sai da mishi ba. To kai ka 200 ko ₦100, ai kaga ba za ka tunkaro ni ba. Allah ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf. Za mu kasance fiyayyen al'umma wadda aka fi suwa don mutane, amma sharaɗi sai in mun kasance muna umarni da aikin alkhairi. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuma bayan haka wa tu'minuna billahi, ko ya kasance ko mun imani da Allah. A wani wuri ma yake cewa wal takum minkum ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa la takunu kal ladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinah wa ulaika humul muflihun. To ka gani ko a ka'ida in kuka kasance kuna umarni da aikin alkhairi to shine za ku kasance khairun ummatin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Kuma mumini dole ne kasance a suratul Tauba yake cewa wal mu'mini wal mu'minati ba'aluhum awliya'u ba'alin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ko shi ma ko wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yu'minuna Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Yake ce Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Tauba yake ce da muminai maza da muminai mata, ma'ana ba'aluhum min ba'alin a auliya ba'alin, ma'ana wali majibintan juna ne. Bayan haka suna umarni da aikin alkhairi, ma'ana ko tsakanin mace da mace in dai mutanen ki zaka suna umarni da aikin alkhairi, maza ma haka, ma'ana tu ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata, su qaida sallah, wa yutuna zakata, kuma yu'minuna Allah wa rasulahu, suna bin Allah da manzon Allah. Shine a ƙarshe Allah yake cewa ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. A hagun dama hagu da sai kuma shi akasin wanda ba sa umarni da aikin alkhairi kuma ba sa hani da mummunan aiki. Ita ma Tauba bata bari ba, yake cewa wa almunafiquna wal munafiqatu ba'aluhum min ba'al ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, ko wa yaqbilu nafsu wa yaqbilu aydihim nafsullaha fanasiyahu. Kaga su sun manta Allah ma Allah shi ma ya aje su, don Allah ba a jingina mai mantuwa. Su wa'annan su ka ko da yaushe to su ba su umarni da aikin alkhairi. Kaga wannan ma ba cewa ya annasu ba, Allah ma almunafiqun ma ambata. To wajibi muna ya kasance mutum in ya ga abin da bai dace ba yayi ƙoƙari ya yi maganta wani abu kaza ko ai ba daidai ba ne, musamman dai a matsayinka na musulmi ko a matsayinka na ɗalibi bai kamata a ce kayi kaza ba, ko kuma Allah subhanahu wataala ya hana kaza. In abin da in ka san saƙonka zai kai a baki, in ka san baki amana hannunka, in ka san zaka iya hanawa aiki da kamar a ce mutum soja ne, ma'ana jami'in tsaro haka shi da hannu yake hanawa, don ganin shi ma zai hana kamar wani abu. To in ba za to shi ko malami sai ya magana ce Allah subhanahu wataala ya haranta. In ko duk abu ya gagara sai ka koma ɗaki kana ta istighfar ka ce Allah kada ka kama mu da lehin da wasu mu suka aikata, kana ta tuba saboda ka samu domin ka kuɓuta. Wannan hadisin da yana da ayoyi da hadisai waɗanda duk suke ta bayanai akan wannan hadisi. Dole ne mutum ya kasance yana aikata aikin alkhairi, kuma dole ne ya kasance yana umarni da kyaukyawan aiki, kuma ya kasance baka aikatawa kuma kana hana a yi. Wannan in kai haka ka kuɓuta a gurin Allah subhanahu wataala. Amma in baka yi haka ba to mutum bai kuɓuta ba. Sannan da mutum yake ta duk aka mana mace muna yayin al'umma, yayin al'umma, to ga sharadi nan fa sai mutum ya kasance yana aikata aikin alkhairi kuma yana hani daga mummunan aiki. In kai haka ka kasance yayin al'umma. Amma kuma in ka kasance baka aikata to baka samu wannan nan babba da Allah subhanahu wataala ya ambata ta halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa zalika al iman, wannan in mutum kasance haka shine mafi raunin imani. Raunin imani a muqami na am, amma muqami na sufaye, ai wannan abin da ka kya zuciyarka shine kololuwar imani. Saboda zai iya yiwa ka hana abu da hannu, amma kuma zuciyarka tana shawa. Ba san ko an fahimta ba. Za a ga mutum ya zo kila ana rawa ko ana wani kaɗe, ka ce kai Allah mu ba wannan wurin, amma zuciyar shi tana so, kila don ɗaya kada a gan shi da girman shi ne a ga yana aikata wannan abu ko yana kallo, amma zuciyar shi tana so. Kaga kenan har yanzu bai kuɓuta ba. Kuma zai iya yiwa a'a, abu ka ce ayi amma kai baka son ayi, kawai dai ka dace ayi ne saboda cin wata matsala ta haka, saboda kila yan haka kamar baka yi, to kila abin zai iya zama wani abu naka. Kila ka tare wasu mutane suna nau'in wata ibada, to sai ka zo ka dan fake da su domin cimma wani burinka, wanda amma kai ba wannan abu ya zauna da kai ba. A'a, ka san in baka yin wannan ɗabi'a da suke yi, kila za ka zama kamar saniyar ware, ko kuma kila abun da kake da buƙata ba za ka samu. Da dama ko addini mutum na shigowa wani sashe, mukaddata a ce kamar wani ɓarayin wata fahimta, a kila aure yake nema, kila aiki yake so wani gidan ya bashi, ko kuma wani abu. Na san duk kusan ana yin haka, zai wanda bai to arewa ba. To wannan ya da kyau a ce ya kasance abun a zuciyarka ka ji kana son shi in na kware ne, in kuma aka ne ka ji baka son shi. Wannan hadisi ya kare, zamu tashi hadisi na 35. Shi kuma hadisi na 35 hadisi na Aba Huraira. Aba Huraira shi ma muna yawan ambatonsa, wanda duka hadisan nan gaba ɗaya cikin wannan littafin ba mutum ɗaya wanda ya yi hadisan Aba Huraira a ciki, saboda ya da hadisi ɗaya bayan ɗaya a arba'una hadisi har hadisi guda tara haka. Sannan bayan shi wani ma hadisin shi ɗaya ne, wani hadisin shi biyu ne, amma shi kaɗai yake da hadisi guda tara a ciki, kuma hadisinsa ya fara hadisi na tara kuma again a wannan littafin. Yace an Abi Huraira na'am, al hadith al khamis wa salasuna, an Aba Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: la tahasadu wa la tanajashu wa la tabagalu wa la tadabaru wa la yabi ba'alukum ala bai'i ba'al wa kunu ibadallahi ikwana. Haka ne ko? Al muslimu aku muslimun la yazlimuhu wa la yakzuluhu wa la yakzibuhu wa la yahqiruhu. Attaqwa hahuna wa yashiru ila sadrihi salasan marra bihasabi al-imri'i min ash-sharri an yuhqira akahu muslim. Kullu muslimin ala muslimin haramuhu damuhu wa maluhu wa irluhu. Rawahu muslim. Shi ma na hadisin riwaya ce ta Sayyidina Muslim, aka samu shi ta hanyar Aba Huraira. Aba Huraira mun faɗi cewa mutum ne wanda da wahala ka samu hadisi, littafin hadisi wanda yake da hadisi 20 baka samu ruwaya Abu Huraira ba ciki, da wahala. Amma za ka samu sahabbai wani har a ƙara hadisi, har a ƙara littafi, baka ji ambata hadisin shi ko guda ba. Amma don haka duka hadisan nan babu hadisin na Ali bin Abi Talib ko guda a ciki. To yake cewa wannan hadisi an samu daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki mai tsira nan Allah ƙara tabbata gare shi yake cewa, ya ce la tahasadu, kada ku kasance kuna hasada tsakanin juna. Ita hasada ba ma wai tsakanin musulmi ba, ko a gurin kafiri ba a son hasada, saboda ita hasada tana canye aiki mai kyau, kamata a kullun narami haɗa ba ko kamar yadda wuta take canye kirara. Kowa san dai, duk mai hankali ya san yadda aka samu wuta guma guma itace yadda za ta lamushe su kila tsakanin yini da kwana, ko kuma kila cikin ƙanƙanin lokaci. To ma'aiki kuma siffata cewa ita hasada duk a duniya shine mummunan aikin da aka ce yana cin aiki mai kyau. Kuma da ma ita shi in ka ji ma'aiki ya ambaci abu, ba wai ana ambata aiki mara kyau ba. Aiki mara kyau adama ba a karɓa ba. A aiki wanda aka karɓa lahiya kalau, Allah ya amsa, mala'iku sun yi sani, an anshi aiki, an ajiye mutum. To ita hasada ita shi take zuwa tana lalabe, tana canye ba. Ma'aiki ce la ta hasadu ko kada ku yi hasada, wala tanajashu, kuma kada ku yi algushu. A Hausa muna ce mishi algusu ko algusu. To shine wannan tanajashu, ma'ana abun ka na sayarwa sai ka yi mai kuskure ma, ko kila ko a canza mai riga, ko a canza mai buhu, ko a canza mai kwaba yan waya ce, ko mashin a canza mai kurumbu. Malam Aminu, ko haƙuri, a canza mai kurumbu, a canza mai abubuwa da dama, shikenan sai a ga mashin ya koma sabo da wasu abubuwa dai haka. Duk abin da ka san cewa in ka fito da shi karara kuɗin shi ba za su kila ma ba za a saya ba, to wannan kwaskwarima, in dai kwaskwarima ce wai ba sababbin kaya aka same shi ba, wannan ya zama algushu. Bar ma kila wasu a za a ɗauki tsohon abu a za ƙasa ko a sa tsakiya, a kawo mai kyau a sa sama. Misali kamar kila ma wajen ma'auna an sama shi ana suka buhu ta ɓangaren cibiyoyin nan wasu Wanda ba ƙauyen ɗan kasuwa, to wani ba ruwan to na tsakiya, to kila a tsakiya ya sa ya can gehi ya sa mai kyau, wannan gehi ya sa mai tsakiya ya sa wata mara kyau. Ko yaya dai, inda kai algushu, Allah subhanahu wataala ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne algushu kenan. Yace wala tabagadu, ƙiyayya, mutum kawai ka zaura mutum ƙiyayya ba li ba la, bai ma komai ba, ka ji kawai dai ka zaura mai ƙiyayya, duk alkhairin shi baka faɗa, duk sharrin shi shi ga wannan. Kai ne ka karanta hadisi nan ko wanda ma'aiki yake roƙon Allah adahi da kalili makiri ko wanda shi in ya ga abu mai kyau naka sai ya danne ya ki faɗa, amma mummunan aiki da an yi kila ma sai ya ɗauka ya fasta a waya, face da social network ba ko ya yi ƙoƙarin shaida ma duniya cikin minti 1 ka ga duniya gaba ɗaya, ai gashi mutum ya yi bal ma ana haɗa mutum da mutum, haɗa wasu abubuwa a ce ga mutum ma yana aikatawa. Wannan haramun ne, shine wala tabagalu. Wala tadabbaru, haka kuma ma'ana ku yi samu ɗan rikici da mutum, ɗan misunderstanding tsakaninka da wani, shikenan kawai sai mutum ya yanke mu'amala ya juya, a ce wane ce ai shi wallahi wane ko gidansu ake rabon aljanna ba za su shiga. Ka san akwai mahaukatan da ke ce haka, ka san ku da ko miliyan miliyan aka bashi zai karɓo, amma kawai za ce wai ai shi da wane ko aljanna ake raba gidansu. Wannan hauka ne. Ba a son ka yanke da musulmi ka ce wai har abada ba za ku shirya da shi ba. Wannan yana daga cikin siffar munafukai ko idza mu qasama fajara. A cikin wannan abubuwa guda huɗu wanda ma'aike ce mutum na yin su yana kasance ma'ana yana ɗabi'a munafunci. Shine ma'aike yake cewa wala mi wala tabagadu ko ya ce wala tadabbaru wala yabi'u ba'alukum ala bai'i ba'adin. Ma'ana dan uwanka na ciniki bai fita ba, kawai sai ka zo ka ce wannan mutum na ƙasa ka ɗan sassa ta murya ko ka aiko ta wani gehe, kawai ka ce kai ka ƙara kaza. Wannan haramun ne. Ko da baya shi ya ci ɗin ya saya yanda ka ƙara, ai kaga har yau da kai ƙasashe wannan ƙarin saboda yana son ya je yayin wannan ƙarin. A'a, ka bari sai ya ce ya fita. In ya ce ya fita, in ba kana ka kuɗi, wannan halas ne. Amma dai yana ciniki ka zo ka kila haka ana competition, ni na ƙara kaza, wanda ya ce ya ƙara kaza, wannan cinikin haramun ne. Kuma wannan ko ka saya da wanda ya saya da wanda bai saya duka sun tarayya a fushi wajen Ubangiji, kuma an ba zai sa Allah ba zai same shi albarka ba, saboda ba a yi ciniki ta hanyar yadda Allah subhanahu wataala yake ce ba. Wannan kuma ba wai kadai ba, har neman aure aka zo aka ce mutum ya kawo kayan shi, an yi komai da komai, kila an yanke sadaki, sai da baya kawai ka zo ka kila ka nuna kuɗi ko ka nuna wani gatan shi, shikenan sai a ka zo a kore wancan, kila wancan almajiri ne ko kuma mara kuɗi. Kaga wannan haramun ne. Wannan kuma an fi samun shi, muna yawan faɗa, kamar ma'ana ɓarayin bazaura. Za a ga bazaura kin ta tara masu biɗa sun kai kusan 10, wani ya sauka wajen yayanta, wani wajen ƙanin ubanta, wani wajen ɗan uwanta, wani wajen kila ma ana ɗaura mata aure tana inda wani tana jin kira. An sha ana yin haka. Wani ma wani haka. Akwai maganganun da suka fi haka nauyi, akwai wanda suka fi haka nauyi. Na faɗa saboda ni na gani, akwai wanda goron shi aka ɗaura wani aure da shi, an raba goron, an yi komai za a ɗaura mai, amma ƙarshe aka ɗaura wani aure da shi. Kuma yana nan zaka bai rasu ba, dan shi ma ya taɓa zuwa garin nan da goron shi aka raba goron, an yi salati, ka dai sanda aka ci an raba goron, an gama komai da komai, amma kuma ƙarshe wani aka ɗaura ma auren. To kaga dai wannan, ai kaga dai wannan an saba ma hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma yake cewa kunu ibadallahi ikwana, ku kasance ƴan uwa na juna gaba ɗaya, kasance kowa ɗan uwa ne. Yanzu duk abin da ka ji ga wani, ma'ana duk abin da shafe wani ka ji kamar ya shafe ka, kamar yohin mutuwa yau yan ka ce an rasu da mutum zai ce kai wallahi Allah ka titina na ga wata gawa yanzu mota ta buge wani. To duk wanda an musulmi daidai wannan lokacin sai an jefa mai wannan mutuwa. Shine malam yake cewa da ana barin zahin mutuwa iya ahalin mutuwan da su ma ciwon zai kashe su, amma da an faɗa cewa ai mutuwa, wanda zai kila ya ɗauko ruwa zai sha, wani ya ɗauko abinci, da an ce an rasu sai ga ya ɗan tsaya. To kowa sai an yi ƙoƙarin jojjona mai wannan abin, wannan rasuwa ɗin ko na minti 1 ne, sai mutum ya ɗan shiga wani hali. In ka ga an ce an yi mutu haka mutum bai canza ba ko gezau, wannan ma'aiki ya faɗa akwai inda aka wasu guda bakwai, wannan alama ƙeƙashewar zuciya ne, bai da imani. A ce mutum an yi mutuwa ko mutum a ce an yi wani babban azdin kaje, ko a ce an yi wata gobara, mutum ya ce shi ko gezo ko kaɗan bai ji a zuciyar shi ba, a'a, wannan imanin sai a hankali. Ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kunu ibadallahi ikwana, ku kasance ƴan uwan juna gaba ɗaya. Saboda menene? Al muslimu akhu muslimu, shi dan uwan shi musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimu, ba zai zalunce shi ba. Zalunci kowa ya sani, akwai zalunci ta karara physical, kana kallon mutum yana kallon ka. Akwai kuma ta indirect, mutum ya biyo ta wata hanya, ko ta hanyar addini, ko ta hanyar iya zance ya ka iya magana, ko ta hanyar haɗa wasu abubuwa dai, ko ta hanyar da ya kila jagora ne, duk dai ta hanyar da kasan dai ka zalunci mutum. In dai wannan zalunci ne, shi kuma zalunci bai da ƙarami, da wanda zalunce ka miliyan 1 da wanda zalunce ka naira 1, a gurin Allah duka azzalumai ne.
Dukkanin su azzalimi, ba wai a ɗan ƙaramin ƙaramin azzalimi, dan babba babba, dukkanin su azzalimai ne. Yace la yazlimuhu wa la yakzuluhu. Yakzuluhu a suna fassara shi ko ma'aikaci mutum kawai shi ya sani shi adda ƙarfin ɗaukar ka aiki. Kawai kana ji kana wakili har kayan ka zo ma'aikata, kawai a ce an kori mutum aiki. To wannan kaga ai ya ture ka akan aiki abin a neman abincin ka, ba wani abu kila dun ka saba mashi ta hanyar wani abu wanda bai shafi kamfanin ko kuma wannan ma'aikatan shi, kila ko aqida ko wani abu, wannan haramun ne. Malai ka ce wala yakzibuhu, kuma ba a ƙaryata mutum. Mutum ne magana kawai ka ce a ƙarya kake yi, a'a, sai dai mutum wanda ya saba ya san yana ya taba zuwa kotu, ya san mutum ne yana statement, yana faɗin abubuwansa ko a kanka, duk ƙaryar da zai na ba kai ka ce alƙali wallahi ƙarya yake yi ba. Ƙa'ida ne, sai in ya gama alƙali zai tambaye ka akwai suka, zaka ce eh, akwai suka, wuri kaza da ya ce kaza ba haka ba ne ba, shi ba ƙarya ba ne ba wuri kaza, saboda shi ma ƙarya ne doka ne a kotu. Sai dai ka ce a abu kaza da ya faɗi, Allah ya taimaki wannan kotu mai adalci, abu kaza ba gaskiya ba ne. Amma ai da ba gaskiya da ƙarya duk ɗaya ne, amma gare mutum faɗa ka ce wani ba haka ba ne da wallahi ƙarya kake yi, ba san ko an fahimta ba, cewa ƙarya kake ya hicin huska. Ma ke ce wala yakzubu, ba a ƙarya ta musulmi, wala ya haƙiru, kuma ba a walakanta shi. Haƙir, ka walakanta shi kawai ta hanyar ko ka gaya mai magana ta walakanci ko a aiki ko wani abu, abinda kasance walakanci ne, Allah ya haranta ka walakanta musulmi. Yace manzo Allah bayan an bace wani abu sai ce to fa duka fa attaqwa hahuna. Manzo Allah ya ce attaqwa, tsoron Allah dai a zuciyarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hahuna, yayi nuni a zuciyar shi, ya ce wa yashuru ila sadrihi salasan marrat. Manzo Allah so uku yana a zuciya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Ma yake ce bi hasabil imri'i min ash-sharr an yuhqira aqahu muslim. Ya isa musulmi a ce wannan dan sheri ne, maƙetaci, mugu, ya walakanta dan musulmi, walakanta dan uwan shi musulmi. Ma yake ƙara cewa ce kullu muslimin ala muslimin haramun dammuhu wa maluhu wa irluhu. Dukkan musulmi akan musulmi haramun ne dammuhu. Dammu kawai kace mutum kafiri, ai ka zubar da jinin shi. Saboda me? Kafiri a musulunci me hukuncin shi? Kisa. Ka ba sai ka ɗauki takobi ka sari mutum ba, kawai ka ce wani ai kafiri ne ko wani mushriki ne, ai su ake yaka ko, wannan haramun ne saboda ka zubar da jinin shi, ka kashe tun yana da rayuwar shi, haramun ne. Damu wa maluhu, ka hada baki da wani a zo a yaudare a canye dukiya te, shi ma haramun ne. Wa irluhu, ko haka mutuncin shi, kawai ka zo cikin mutane ka zuban mai da muka ga mai maganganu son rake sai yayi kuka, wannan haramun ne. Rawahul Muslim, Muslim ya rawaito shi. Zamu aje nan saboda lokaci ya rige yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi ya yi muna ya gafarta muna gaba ɗaya. In akwai tambaya, in babu tambaya sai ai addu'a tashi. Ma basiru kai ne sahibin tambaya ko yau muna free. To Malam Ali, to babu tambaya, za ka yi muna addu'a ke. Na'am.